إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, 4 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 14 ga watan biyu shekara ta 2024 miladiya. Kamar da muka saba wannan rana ta Laraba, muna karanta wani littafi mai albarka mai suna Fafirru ilallah, wallafar a Sheikh Abi Dhar Qalamuni hafizahullahu ta'ala, daga wannan masallaci mai albarka na bus stop da ke nan unguwar Sunusi, Kaduna. Muna cikin magana akan adiyatul karb, addu'o'in da ake yi idan mutum ya samu kanshi cikin damuwa. Shafi 145 ko ya ce waje fi lum'atul i'tiqad libn Qudama bi sharh ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Ya zo a cikin littafin Lum'atul I'tiqad na al-Allama Ibn Qudama, wanda Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya masharhi, ya ambaci wannan zancen a shafi na 63 zuwa 64. Yana bayanin al'arshi, domin wancan addu'a da makaranta ita yake mana sharhi. La ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illa huwa, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. To ya mana sharhin al-azim, al-halim, sai kuma al-arsh. Yace al-arsh lughatan as-sariru al-khass bil malik. Abin da ake kira da al'arshi shine gado na sarauta, gado wanda yake banci duk wani mai sarauta a lugha kenan. Duk mai sarauta gadon sarautar shi akan iya kiran shi da al'arshi. Yasa a kissar Annabi Suleiman da Hudhud, sai da yake bashi labarin wannan sarauniyar da ya gani, ya ce walaha arshun azim, tana da gadon sarauta mai girma. Wa fi shar, amma a shari'a an ce al'arsh, to ana nufin al'arshul azim alladhi istawa alaihi ar-rahman jalla jalaluhu. An ce al'arshi wanda Qur'ani yake magana akai, to shine al'arshi mafi mai girma wanda Allah mai rahama ya daidaita a kansa. Akwai abin da malaman larabci suke kira da alamun bil ghalaba. Mana al'alamun bil ghalaba shine wani suna da masu sunan suna da yawa, amma sai wani ɗaya cikin masu wannan sunan sai ya fice da sunan, sai ya zama yarin jaye sauran, ta yadda da an faɗi sunan kowa shi yake fara tunowa. Yarin jaye duk wani mai suna irin nasa. In ana so a gane ba shi ake nufi ba, to sai an yi bayani. Amma ka ce aka faɗe shi aka shiru, to kai tsaye kowa zai ce ga wanda ake nufi. Misali mu ce Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, kaga asalin lafazin Ibn Abbas suna ne ga duk wanda sunan baban shi wa, duk wanda sunan baban shi Abbas, to shi ma Ibn Abbas ne. So amma sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gidan Abbas, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye duk wani mai suna baba Abbas. Yana da an ce Ibn Abbas, ba wanda zai zo kwakwalwar duk mai saurare sai wannan sahabi na manzo Allah, dan baffan manzo Allah. Kaga yarin jaye duk mai suna Ibn Abbas ko? Haka Ibn Umar, da ka ce Ibn Umar, ba wanda zai kawo wani wanda ke baban shi sunan shi Umar. Wanda suke da mahaifa masu suna Umar suna da yawa, amma da an ce Ibn Umar, baya wanda zaka fara tunani sai sahabin manzo Allah, dan gidan Umar bin Khattab ko? Kaga yarin jaye sauran masu irin wannan sunan da wannan suna. Haka kamar ka ce Al-Madina, lafazin Madina suna ne na duk wani gari, duk birni sunan shi Madina, an gane ko? Amma da ka ce Al-Madina kai shiru, to Madinan manzala ta mene, ta ƙwace wannan sunan. Tunda an ce Al-Madina, ita kawai duk wani mai saurare abin da zai fara tunani, ba zai ce Madinatu Kano ba ko Madinatu Kaduna, sai in ka mai bayani. To haka al'arsh, a larabci an ce shine gadon sarauta ko mai girma. Amma na ce al'arsh, ba wani al'arshi da mutum yake tunani sai al'arshin wa? Sai na Allah. Ina fatan gane. To shine manan al'alaman bil ghalaba. Wani al'arshi ne mai girma wanda Allah ya daidaita a kansa, istiwa'an yaliqu bi jalali wajhihi wa azim sultani, daidaitan da ya dace da girman zatinsa da kuma girman mulkinsa. Wannan matsala ce da an sha magana a kanta, yana cikin abin da Ahlus sunna suka yi ijma'i a kai tun daga kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, cewa Allah subhanahu wataala ya daidaita akan al'arshi. Ya daidaita ba wanda ya sani sai shi, dan ba wanda ya san yanda Allah yake sai shi. Wannan ita ce hanya kubutacciyar hanya, amma duk hanya da ba wannan ba to gurɓatacciya ce. Kuma aka tsiye mutum ranar tashi alkiyama, wallahi bai san amsa da zai bayar ba. Kuma yayi magana mafi muni, shine ka faɗi abin da baka sani ba game da Allah. Wa an taqulu ala Allahi, duk wanda ya ce Allah baya san, baya bai daidaita kan al'arshi ba, to ba dan uzuri da ake ba mai tawili ba, da ma sai a kafirta shi. Sai dai mutum yayi wata magana saboda tawili, sai dai ka batar da shi, ka ce ya zama batacce, amma ba za ka ce kafiri ba ne. Amma ba haka ka ce ba, ƙaryata Qur'ani ne kai tsaye. Domin Allah a cikin gurare guda bakwai a Qur'ani ya ce ya daidaita akan al'arshi. An gane ko? So inda bai daidaita ba kuma ya ce ya daidaita, to Qur'ani bai zama shari'a ba ke. Inda cewa Allah baya kan al'arshi amma kuma ya ce yana kan shi, Qur'ani bai zo shirye da mu ba kenan. Hashahu an zalika. Saboda wannan aqida ce ta wajibi, dole mutum ya daidaita tunda Allah ne ya faɗa. Yace wa huwa ahadul makhluqat wa akbaruha. Shi al'arshi yana cikin ɗaya daga cikin halittun Allah, amma fa yana cikin mafi girman halitta. Ba wani halitta mai girman al'arshi. Kuma akan zance mafi rinjaye shine abin da Allah ya fara halitta kafin ya halicci komai. Wasafahu Allah bi annahu azim. Allah ya siffanta al'arshi da cewa mai girma ne. An ce girma al'arshi, girma na jiki, ba wai yafi komai daraja ba. Akwai bayan Allah da sun fi shi daraja cikin mutane da mala'iku, shi ma dai mai darajar ne, amma ana nufin girma na hajimi. To Allah ya ce al'arshi mai girma ne, da kuma girma na ma'ana. To kaga wanda abin da Allah ya ce mai girma ne, to girman ya kai ya kawo, tunda Allah shi ma shine mafi girma. To kuma ya kira al'arshi ya ce rabbul arshil azim. Kaga al'arshi ne mai girma. Wa bi annahu karim, kuma ya ce ma al'arshi ne mai karamci. Wa bi annahu majid, ya ce kuma abin girmamawa ne. Wal kursiyyu ghayrul arsh, shi kuma kursi ba shi ba ne al'arshi, amma dukkan su masu girma ne.
Amma al'arshi ya fi kursiyi girma. Ina fata gane. Li'anna al'arsha huwa mastawa alaihi Allah ta'ala. Shi al'arshi shine abin da Allah ya daidaita ainihin akai. Wal kursiyyu mawdi'u qadamaihi. Shi kursi guri ne na qadamaihi. Me ma'anan qadamaihi? Kafafuwa ko? So amma wannan idafar kamata ya kawo shi yanda shi Ibn Abbas ya faɗa. Da kawai Ibn Abbas radiyallahu anhuma al-kursiyyu mawdi'ul qadamaini. Kursiyi guri ne na kafafuwa. Kafafuwan wa? Allahu a'lam. Haka dai aka rawaito daga Ibn Abbas. Wal arshu la yaqdiru ahadun qadrahu. Shi kuma al arshi babu wani mutum da ya san matuƙar girman sa in ba Allah ba. Rawul Hakim, Imam al-Hakim ya rawaito ya ce intaha min lum'atil i'tiqad, ba wanda ya san gwargwadon girman al'arshi in ba Allah ba. Qala al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala fil Fath. Al-Allama Ibn Hajar a littafin shi Fathul Bari juz'i na 11 shafi 151 zuwa 152 ya ce qala at-Tabari, Imam at-Tabari ya ce ma'ana qawl Ibn Abbas, ma'anan qawl faɗin Ibn Abbas yad'u, ya ce manzo Allah yana roƙon Allah da wayannan kalmomin la ilaha illallah al-azim al-halim zuwa ƙarshe. Yace inna ma huwa tahlilun wa ta'zim. A cikin wannan kalmomin ba abin da manzo Allah ya roƙa, tahlil ne kawai ko cewa la ilaha illallah shine tahlil ko wa ta'zim da kuma girmama Allah. So me yasa aka mai da shi addu'a? Tambayar kenan. Kalma ce da aka girmama Allah aka tsarkake shi, amma ba inda aka roki wani abu. To ya aka mai da shi kuma addu'a ta maganin bakin ciki? To shine malamai suka ba da amsa. Yace yahtamilu amrayni. Wannan zai iya ɗaukar fassara guda biyu. Ahaduhuma, ta farko, anal murada taqdimu dhalika qabila du'a, gudanar da wannan zikirin kafin addu'a. Mana in kana cikin damuwa, to kafin ka roki Allah ya yi ma damuwar sai ka ce la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan muqaddima ne, sharan fage ne, kaman ka yabi Allah ne kafin ka roke shi. Kama warda fi tariqi Yusuf bin Abdullah ibn al-Haris al-mazkura wa fi akhiri, kamar yadda ya zo a cikin hadisin ko hanyar shi rawin da ake kira Yusuf bin Abdullah ibn al-Haris wanda aka ambata, wa fi akhirihi summa yaɗu, bayan ya a ƙarshen wannan addu'ar sai ce sannan sai ya roki Allah, mana bayan yayi wannan zikirin. Qultu, mala ce nace wa kaza huwa inda Abi Awana, haka Abi Awana shi ma ya rawaito hadisin fi mustakhraji, a littafin shi da yake kira Mustakhraj al-Sahihaini, min hadha al-wajh, ta wannan fuskar. Wa inda Abd bin Humayd, haka kuma Abd bin Humayd yana da Musnad shi ma min hadha al-wajh, ta wancan fuskar. Yace kana idha hazabahu amrun qala, mazala idan wani abu ya dame sa sai ya ce fa zakara dhikr al-ma'thur, sai ya ambaci wancan zikirin da aka rawaito, wa zada thumma da'a, sannan sai roki Allah. An gane? Kamar shi wancan zikirin ba shi ba ne roƙon, shi yabo ne ga Allah. Dama ana so daga cikin ladabin addu'a akwai gabatar da yabo ko? To in ka yi yabo Allah da wannan zikirin sai kuma ka roki Allah. Wa fil Adab al Mufrad, ya zo cikin littafin Adab al Mufrad na Imam al-Bukhari, min tariqi Abdullah bin al-Haris, samitu bin Abbas, na ji ibn Abbas yana cewa shi Abdullah bin Haris, fa zakarahu, sai ambaci wannan hadisin, wa zada fi akhirih, sai ƙara a cikin ƙarshen hadisin, Allahumma masrif anni sharrahu, ya Allah ka gudan min da sharrin wannan damuwar. Saboda haka wannan yana nuna cewa za ka yi addu'an nan daga baya sai ka mene? Addu'a. Qala Tabari wa yu'ayyidu hadha, abinda ke ƙarfafa wannan, ma rawa al-A'mash an Ibrahim, abin da A'mash rawaito daga Ibrahim, kala kana yuqal, ana cewa idza ba da ar-rajul bis-sana'i qabla ad-du'a, idan mutum ya fara da yabon Allah kafin addu'a, istujiba, to an amshi addu'a. Wa idza ba da bid-du'a qabla ath-thana, Idan kuma ya fara addu'a kafin yabo, kana ala raja, to ana sa rai za a amsa. Amma me yabo shi yana da mene tabbas. Manzala ya koya mana haka a aikace cewa in mutum zai fara addu'a ya yabi Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa da tsarkake shi da kaɗaita shi, kamar la ilaha illallah yana cin kalmomi na yabo. Wadannan sai ya roƙi Allah. Saboda me? Saboda Allah yana son yabo. Ba wanda yake son yabo kamar Allah. Haka manzo Allah ce la ahadun ahabba ilaihi thana min Allah. Ba wanda yake so a yabe shi kamar Allah. Lidhalika athna ala nafsihi, lidhalika madaha nafsahu. Isa ya yabi kanshi da kansa. In banda Allah ba wanda yake yaban kansa kuma ya zama ya daidai sai shi. Kuma shi ya cancanci ya yabi kansa saboda komai nashi ne. Duk wani abu mai kyau da ka gani shi ya ba da shi. Duk wani alkhairi da gare shi yake. Duk wani ƙarfi nashi ne, duk wani kyau nashi ne. Saboda haka shi ne ya zama wajibi a yaba. To kuma tunda ya san ba wanda ya san shi kamar yadda shi ya san kanshi, shi sa ya yabi kanshi da kansa. Domin ko ya bar mu mu yabe shi sai mu dan daidai mu dan yi abin da za mu iya ko? Wanda yafi kowa sanin shi a duniya shine manzon Allah. Shi ma karan kanshi ya ce ba zai iya yaban Allah yanda ya cancanta. Yace subhanaka la uhsi thana'an alaik anta kama athnaita ala nafsik. Tsarki ya tabbata gare ka, ba zan iya tattaro duk wani yabo akan ka ba kaman yanda kai ka yabi kanka. Saboda in mutum zai addu'a ya yabi Allah, shi zikiri gaba ɗayan shi yabo ne ga Allah. An gane ko? Kai karan kanka ba ma abin da Allah ya masa sauran mutane, kai karan kanka abin da Allah ya maka na alkhairi da ya zama wajibi kai be shi, wasu ma baka san su ba. Irin alkhairin da ya ma, wanda kowane alkhairi yana buƙatar yabo, baka san su ma balantana ka gode. Inda za ce ni'imomin da Allah ya ma Allah ya maka nawa ka gode wa kai ba Allah kai, ba su kai 10 cikin 100 ba. Don wasu ni'imomin ma baka san su ba. Yanzu a jikinka akwai gabbai, akwai na'urori iri-iri da Allah ya dasa maka. Ya dasa maka su kyauta, suna nan suna aiki. Baka san suna yi ba. Akwai wanda ko kana bacci ba sa tsayawa da aiki. Kaga duk wannan kuma da za a dan murda wata jijiya yanzu yanzu ne sai ka kasa bacci. Ko baka ba ne? Amma sai Allah ya saita ma ita. Tana nan tana aiki. Da za ta dan goce sai ka ta ihu. Sai mutum ma ya mutu ko? So abubuwa nawa ne wanda in ba su ba za ka iya rayuwa ba, suna nan suna aiki. Sai ran da ka samu matsala ka je asibiti, Allah ya kiyaye mu. Za ka ɓaro ma kuɗin da za ka biya sai ka gane cewa ashe an daɗe ana ma aiki kyauta. Ko ba ka ba ne? Yasa akwai bawan Allah da ya je asibiti ya zama ba zai iya numfashi ba, sai an sa mai oxygen. Sai aka kawo mai bill na oxygen ɗin da ya sha na kwana biyu, ya ga an zuƙaƙo mai kuɗaɗe. Kwana biyu fa kawai. Za a taimaka mai da zai to za a taimaka mai yadda zai samu ya numfashi. Kaga iskar jazakallahu khairan. Kaga iskar ba wai iskar ba za a bashi ko? Za a taimaka mai shaƙi iskar ne. Amma sai aka ce zai biya kuɗi masu yawa. To sai fashe da kuka. Aka ce dattijo ba kuɗi ne kake kuka? Ya ina da kuɗi. Wani abu na tunani ce tun da aka haife ni yau shekara na wajen sama da 60 nake wannan numfashin. Ba taɓa cewa in ba da ko sisi ba. Amma yau cikin kwana biyu an ce in ba da wajen 100,000 da wani abu. To inda tun da Allah ya halicce ni ya ce sai na biya shi, ya zan biya shi? Ka gani? Shi ya tuno irin ni'imar da Allah ya mai. Shekara da shekaru yana wannan aiki na numfashi. Ko bacci kake bai baka da numfashi ko? Amma Allah bai taɓa cewa biya ni ba. To bisa abin da za ka yi shine ka yabi Allah. Ka dage ka koyi. Shi sa akwai malaman da sun ƙware wajen yabon Allah. Kuma ba za ka yabi Allah ba da sama da yadda Allah ya bi kanshi a Qur'ani. Ina fata an gane. To shi sa aka ce wannan la ilaha illallahu al-azimul halim. Wannan yabo ne mai girma. Kalmar la ilaha illallah kalma ce ta yabo. Mu dai a abin da muka sani, manzara ce babu zikiri mafi girma kaman la ilaha illallah. Allah yana son wannan kalma din. Kalma ce mai girma.
Ya kamata ka san da kake faɗanta, ka ji cewa kana wani fa abu mai girma ne. Shi yasa da yawa mutane in an ba su zikiri ko kuma an koya musu zikiri, za ga ba su girmama shi sama da in suka je wani ba su wani su dabaru, wani larabci wanda yake sama a ƙasa, suka ji ba su fahimci komai a ciki ba, to sai su ce lallai yanzu ne aka ba su laƙani, ba sun shirme aka ba su, yana ma wani shiririta ne bai da ma'ana, yana sunan wani sakaran aljani ne, ko ba ka ba ne? Samai ga mutum jikin shi na rawa, amma ga la ilaha illallah. Manzala ce mafi girman zikiri, mafi girman abin da na taɓa faɗa ni tun da nake a duniya, da annabawa tun da suke ba wanda ya taɓa faɗan wani abu sama da wannan, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda kamar suka ce wannan abin da aka yabo ne saboda Allah yana son yabo, shi yasa in za a roke shi ake son a yabe shi. Wannan shine tafsirin farko ko game da wancan magana. Sanihi ma na biyu, ma ajaba bihi Ibnu Uyayna, abin da al'allama Ibnu Uyayna ya ba da amsa fi ma haddathana Husayn bin Hasan al-Marwazi, abin da aka rawaito ta hanyar Husayn bin Hasan al-Marwazi kale ce sa'altu ibn Uyayna, na tambayi Ibnu Uyayna anil hadith alladhi fihi, a cikin hadisin da a cikin sa an ce akthar ma kana yad'u bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi Arfa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Mafi yawan addu'ar da manzon Allah yake ranar Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In san samu ne wannan kalmar ka samu alal aqalla kullun ka yi ta sau 10 da safe, sau 10 da yamma, duk rintsi ka yi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yawwa, in za ka yi wannan sau 10 minti nawa zai ɗauke ka? Eh, sau 10 fa, minti 5 mala. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na yi saƙon 10 yanzu? Minti 3. To wannan a minti 3 nan mazala ce in mutum ya faɗi wannan su 10 to za a ba shi lada kamar ya yanta mutum 4, mutane hudun kuma min waladi Ismail. Ka san gwargwadon matsayin mutum da ƙimarsa, gwargwadon ladar kake samu in kame ne ka yanta shi ko? Waladi Ismail su ne wa Qurayshawa, dangin annabi. Ka sami wani cikin dangin annabi Qurayshawa yana ya fada cikin kankin bauta, ka siye shi ka yanta shi. Ka san musulunci ya kwadaitar wajen yanta bawa. Manzala ce duk wanda ya yanta bawa to shi ma Allah ya yanta shi daga wuta. Kowace gaba ta tasa da ka yanta ta yi daidai da za ta fanshi gabarka daga wuta. In kana so ka san kimar yanta bawa shine fa in za ka yi kafara, in mutum ya kisa a ce fa tahriru mene raqaba, inda sai da mutum ake nawa za su yi shi miliyan nawa? Ka ce miliyan 100, na san ya fi miliyan 100 ko? To in ka faɗi wannan kalmar ya fi a ce ka yi sarƙa da miliyan 400 a rana ɗaya cikin wannan minti 3, sarƙa da ƙimar shi ya fi miliyan 400. Kaga abu ne mai girma. Idan kullum kana yi a kwana 10, ka yi da safe 10 ko da safe ka samu 4, kafin ka yanta mutum 4 da safe, da yamma ma ka yanta mutum nawa? 4, 8 kenan ko? Kullum a ce kana da ladar yanta mutum 8. To me kamanta? Ai insha Allah mizanin ka zai yi nauyi insha Allah. To in kai wata ɗaya kana yi, buga 8 su 30 zai baka 200 da nawa? Da 40. A wata ɗaya za kana da ladar kaman ka yanta mutum 240. Wanda Allah ce falakta hamal Aqaba ko wa ma adraka mal Aqaba, ce fakku ibada mai girma kenan, fakku raqaba. A wata ɗaya zaka samu ladar yanta mutum 240. To in kai shekara kana iyaya, daga zaka zo abin ba sai wanda ya gani. So kuma abin bai da wahala.
Amma sai wanda Allah ya ma tawfiki, Allah ya mana tawfiki. Saboda haka manzon Allah ranar Arfa abin da yafi yawan faɗa shine wannan zikirin. Yasa duk wanda ya je aikin haji ranar Arfa in sun samu ne kashe waya, ya haƙura da hotunan nan da ake aikowa gida, ya haƙura ba hoto ya kai shi ba, ko ba ka ba ne, ya kashe waya ya tama Allah magiya, ya ta roƙon Allah, yana yaban Allah da wannan tauhidin. Ko ya samu kafin yamma ta yi Allah ce kai dan aljanna ne, na gafarta ma gaba ɗaya laifuffukanka. Amma ka je wannan filin kana fama da danne-dannen waya, kana ɗauken waya, kai ka san baka san mutum bai san me yake ba. Da yawa wasu suna zuwa aikin hajji amma sai ka ga ban san kimar inda suka zo ba ko? Allah kiyaye mu. Faqala Sufyan huwa dhikr. Sai Sufyan ya ce to ai wannan zikiri ne, walaysa fihi du'a, babu addu'a a ciki ko? In ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, akwai addu'a a cikin nan? Babu addu'a ko? To amma kuma ce ka akthar ma kana yad'u bihi, mafi yawan abin da manzo Allah ke addu'a da shi. Walakin qala annabi sallallahu alaihi wasallam an rabbihi azza wa jalla, sai ce to ai Allah ya manzo Allah ya ce cikin abin da ya rawaito a hadisul kursi cewa man shagala hu dhikri an mas'alati, duk wanda ambatona da yabona ya shagaltar da shi daga roƙona, ataituhu afdala ma u'ti sa'ilina, zan bashi mafificin abin da nake ba masu roƙo. Wannan hadisin yana da rauni, amma mun kalli ma'anarsa za mu ga ko mu a nan cikin mutane tsakanin masu roƙonmu da masu yabanmu, suwa muka fi so? Masu yabo. Ɗan adam ya fi son mai yaban shi saboda mai mene mai roƙon shi. Saboda ka idan mutum ya tashi kyauta galiban ya fi ba mai yaban shi da yawa ko saboda mai roƙonsa. In wannan ya zama kullum sai dai ya roƙi kama ba ya cewa komai, shi kawai ba ni ba ni kamar ya baka ajiya. In ba samu ma haushin shi zaka dinga ji ko da ka bashi a matsayinka na mutum. Amma wanda bai tambaye ka komai ba sai ka ji labarin duk inda ya zauna sai ya yabe ka. Ya za ga wasu masu wayo in suna neman kuɗi sai su nemi wani ƙaton shugaba ko wani sarki sai su rubuta tarihin shi, sai su ta yabo da ƙarya da gaskiya duk su cika. Ya kamar wani sahabi ga tarihin shi nan fes, tun daga yanda tun yana yaro za su fara yaban shi. Dama tun yana yaro yaro ne mai natsuwa, akwai girmama manya, ko ya ina ya sani uhu. Sai a zo a kira lancin ko bai ce a bashi ko sisi ba, amma duk masoyan wannan sarkin za ga in suka zo saboda sun san sarki ko shi shugaban ya ji daɗin wannan yaban, sai ga ana sayan kofin littafin da kuɗi masu yawa, sai ga ya samu miliyoyi. Wanda da zuwa yayi ya ce bari ya roƙi sarki ko ya roƙi gwamna ko shugaban ƙasa, ba abin da zai samu. Amma sai dabara sai ya je ya yabe shi, sai rubuta tarihin shi ko mai cika shi da yabo, to sai ga ya samu da yawa. So ɗan adam ya fi son mai yabo sama da mai roƙo. To amma shi Allah yana son duka biyu ko? Shi Allah yana son mai roƙonsa kuma yana son mene? Mai yabansa. To amma in za a gwada tsakanin, in mun ce yabo shine zikiri, duk wani zikiri yabo ne. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yabo ne. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim yabo ne ga Allah. La hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika, dukkan wannan yabo ne. So an ce yabon Allah ma nan zikiri. So Allah yana son mai zikiri kuma yana son mai addu'a. Shi yasa aka ce ko addu'a za ka yi ka fara da mene? Ka fara da yabo. Kada ka fada cikin addu'a ba tare da kayi yabo ba, dan baka ba da ajiya ba. Ki za ku ga hatta karatun da muka kan zikirullahi ismullahi al'azam, ai kaga yabo ne ko? Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad. Kaga yabo ne. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, yabo ne. Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allah la ilaha bi anna laka alhamd La ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, yabo ne. To in kai irin wayannan kalmomin a matsayin muqaddima, kana shimfiɗa, kana sharan fage kafin ka fara addu'a, to kila baka sani ba ma in dai sun shiga zuciyarka, ka faɗi su da ikhlasi da girmamawa, kafin ka gama Allah zai ce abin da zaka roƙan na baka, kai baka sani ba ne, kafin ka fara roƙon ma ya baka. So zaka ce Allah ba ni, Allah ba ni, sai dai ya ƙara maka, saboda ka fara mene? Yabo. Saboda ka yabo, zikiri yana gaba da addu'a, amma Allah yana son duka biyun. An gane ko? Yawwa. Saboda haka shi yake cewa in ka shagalta da yabona ko da ambatona sai baka samu damar ka roƙe ni ba, to in na tashi baka sai in baka sama da abin da masu roƙo suka roƙa. Ina fata an gane. Ya ga akwai wasu gurare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zikiri kawai yake, amma kuma akan kira wannan da addu'a, saboda wannan zikirin Allah ya san kana da buƙata, amma baka ma roƙi buƙata ba, saboda ka nutsu wajen yabon Allah, sai Allah ya baka abin da ma baka roƙa ba. Qala wa qala Umayyah bin Abi Salt fi madhi Abdullah bin Jad'an. Yace Umayya dan Abi Salt wani mawaki ne, ya faɗa yana yaban wani cikin sarakuna ko kuma masu wadata, yana cewa azkuru hajati am qad kafani haya'uka inna shimataka alhaya'u idza athna alayka almar'u yawman kafahu min ta'arrudika athana'u. Ya yabe shi, kun san mawaka da mu sukan yi yabo dan a ba su ko? Yace azkuru hajati, na ambaci buƙata ta da ta kawo ni, am qad kafani haya'uka, ko kuma ba na ambata ba, kunyarka ta ishe ni. Inna shimataka alhaya'u, daga cikin ɗabi'arka da halinka akwai kunya, so ko ba mu ce ga abin da nake buƙata ba ma, na san za a bani. Kaga wannan yana da wayo ko? Ka san mutum ko bai ne ba kaman kai wannan dole baka. Yace idza athna alayka al-yawma mar'a, idza athna alayka al-mar'a yawman mar'u yawman, idan wani mutum ya yabe ka a wani yini, to kafahu, wannan yaban ya isa, min ta'arrudika su'al ath-thana'u, min ta'arrudika ath-thana'u, yaban da aka ma ya ishe shi, min ta'arrudika, sama da kuma nema da bujurowa da nema a gurinka. Kaga wannan mutum ne yake cewa idan afna alayka al-mar'u yawman, idan mutum ya yafe ka wata rana, to kafahu ath-thana, wannan yaban da yama ya ishe shi, min ta'arrudika, sama da ya roke ka, da ya yabe ka kawai zaka yi ta bashi. To sai suka ce kaga qala Sufyan fa hadha makhluq, wannan makhluq ne, halitta ne ko bawa ne, talaka ne shi ma. Hina nusiba ila al-karam, lokacin da aka jingina shi zuwa ga karamci, iktafa bi thana'i an su'al, sai ya gamsu da yaban da aka mai ba sai an tambaye shi ba. Ko mutum ne kace kai wani akwai kyauta, kaga sarkin masu kyautan unguwarsu misali, ko sarkin masu kyautar abin nan, sai kai shiru. Kaga ko dan kai ya kareta kan shi, kan kai ya kareta ka ayya baka ko? To an ce ma sarkin masu kyauta kuma baka bayar ba, kaga samu matsala. To amma da ce ma sarkin masu kyauta, kana so ka tabbatar da kai sarkin masu kyautar ne, ya za ka yi? Dole ka bayar. Ko da kuma ƙarya ake fa, wallahi mutum zai bayar. Ai yasa ake masu kuɗi waye ko? Abu da a faɗa abin da sun tabbatar ƙarya ne. To amma kuma saboda su nuna gaskiya ne sai su yi bajinta. To fa kaifa bil khaliq, to ya Allah mahalici, shi Allah duk abin da ka faɗa gaskiya ne a kansa. In ka ce ya karim, ya wanda fi kowa kyauta, haka yake dama, saboda ka zai baka. Qultu, malin yaji cewa nace wa yu'ayyidu al-ihtimal ath-thani, daga cikin abin da ke ƙarfafa ihtimal fassara ta biyu shine hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas rafa'ahu. Hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas da ya jingina shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da'awatu dhinnun, da'awat addu'ar annabi Yunus shine dhinnun ko mabocin kifi, id da'a wa huwa fi batni al-hut, lokacin da ya roki Allah yana cikin ainihin abin kifi, ya ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Fa innahu lam yad'u biha rajulun muslim, ba wani mutum musulmi da zai roki Allah da wannan kalmar la ilaha illa ant Subhanak inni kuntu minaz zalimin fi shay'in qat, a cikin wani abu kowane iri ne tunda ake, illa stajaba Allah ta'ala lahu, face Allah ya amsa masa. To kun ga shi ma nan ku kalli wannan, ba abin da mutum ya roka. Muka ce la ilaha illa ant subhanak inni kuntu minaz zalimin, me ka roka? Ba abin da ka roka. Amma manzo ce ba wani musulmi da zai roki Allah cikin wani abu kaf kowane iri ne kuma kowane lokaci, face sai Allah ya amsa. Kaga shi ma ya kama da ya yaba Allah ne ko? To wannan yaban da ya ma Allah, niyyar da ya sa ya ma Allah yaban, Allah ya sani. To sai Allah ya biya ma bukatarka. So in kana son wani abu kawai ka zauna ka tankwashe kafa, amma ka san me ma'anar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Watan daga cikin sirrin ansar addu'a, bayan yaban Allah da girmama shi, akwai kuma kankan da kai. In ka haɗa wannan abubuwan guda biyu, ka nuna kai ba kowa ba ne, bayan ka girmama Allah, to lalle ka samu sirri mai girma cikin sirrin da zai sa Allah ya amshi addu'arka. Kaga ya ce la ilaha illa ant. Kamar yadda muka bayani, wannan kalmar tana da girma. To in ka faɗe ta tare da girmama ta da sanin haƙiƙanin ma'anarta, domin la ilaha illallah shine ainihin addini ko? Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, saboda ba wanda yake da kamala irin ta Allah, ba wanda yayi halitta sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai kashewa da rayawa sai Allah, ba mai bayawa ko ya hana sai Allah. Saboda haka to ba wanda za a bauta mawa sai Allah. Ka dan hararo wayannan ma'anonin. Ba mai girma sai Allah, saboda ba wanda za a bauta mawa sai Allah, ba wanda ya kai Allah balantana a haɗa su, ba wanda ya taimaka ma Allah wajen yin wani abu balantana a haɗa su, ba wanda yake ba Allah shawara balantana a haɗa su. Komai shi kaɗai yake yi, saboda ka shi kaɗai za a bauta mawa. Wannan ma'anan ta mamaye zuciyarka, ka girmama Allah da wannan, sai ka ce kuma inni kuntu minaz zalimin, ni kuma ba kowa ba ne, ina cikin azzalimai wanda suka zalunci kawunan su. Ka girmama Allah, kai kuma ka turmutsa kanka ko? To haka ake so. Wannan shi Allah yake so ya gani ga bawansa, ka yadda shi ne mai girma, kai kuma ba kowa ba ne. Inni kuntu minaz zalimin. To kaga shi ma wannan yabo ne aka yi, amma manzo Allah ce in dai ka roki Allah, Allah zai amsa. Wa fi lafazin, a wani lafazi, fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce akanat li Yunus khassa am lil mu'minina amma. To wannan addu'ar ta annabi Yunus sai shi kadai ko kuwa ta shafi mu'mini gaba ɗaya? Sai manzo Allah ce a ta gaba ɗaya ce. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ala tasma' ila qaulillahi ta'ala wa kadhalika nunjil mu'minin. Baka saurari faɗin Allah ba ne da Allah ce fastajabna lahu fanajjaynahu min al-gham, sai ce mene? Wa kadhalika nunjil mu'minin. Sanda annabi Yunus sai addu'a, fastajabna lahu, take shine ma'anan fa'un da aka kawo mana, yana gama addu'ar Allah ya amsa addu'ar. Fanajjaynahu min al-gham, sai muka kuɓutar da shi daga cikin kunci da yake ciki. A ce kifi kato ya haɗe mutum, kaga ya kunci ne. Inda wani ne ma zai sadakar ne ce shikenan ma hada a lahira, yana ganin ba zai fito ba ko? Amma ƙarfin yaƙinin cewa Allah zai iya kawo mafita, ce la ilaha illa ant subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin. Allah ce sai muka amsa, muka tsayartar da shi daga kunci. Inda nan aka tsaya, to da sai wani ce wannan ta shafi annabi Yunus ne ko? Sai ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke yi, haka muke kawo ma mu'minai mafita, muke tsayartar da mu'minai a duk lokacin da kunci ya same su, in dai sun kira mu. Allah samu dace. Wa qala Ibn Battal haddathani Abubakar Ar-Razi. Al-Imam Ibn Battal yake cewa Abubakar Razi ya bani labari. Qala kuntu bi Asbahan inda Abi Nu'aym aktubu al-hadith. Abubakar Razi ce ina garin Asbahan wajen Abi Nu'aym sahibul Hilya, ina rubuta hadisi. Wa hunaka shaykhun yuqalu lahu Abubakar ibn Ali. Akwai wani malami a wannan gari na Asbahan, sunan shi Abubakar ibn Ali, alaihi madarul futiya, yani fatawa ta garin gaba ɗaya kanshi take kaiwa ta komo.
Duk inda an yi fatawa takan kewayo kansa, shine babban malami. Fasu'iya bihi inda sultan, sai aka kai ƙarar shi, aka kai gulmashi kenan wajen sarkin garin. Fasujina, sai aka ainihin kulle shi. Fara'aytu nabiy sallallahu alaihi wasallam fil manam wa Jibril an yaminihi yuharriku shafatayhi bitasbih la yaftur. Yace sai ne mafarki, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, Jibril yana hannunsa na dama, manzala yana ainihin motsa labbansa yana tasbihi bai yankewa. Fa qala li annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce min, qul li Abubakar bin Ali, ka je ka ce ma Abubakar dan Ali yad'u bi du'a'il karb. An kama shi an kulle, to yayi addu'a mana, ya roki Allah da addu'ar damuwa alladhi fi sahih al-Bukhari, wanda yana na cikin sahih al-Bukhari, hatta yufarrij Allah anhu, dan har Allah ya kawo mai ainihin mafita. Qala fa asbahatu, nawayi gari, fa akhbartuhu, na bashi labari na yi mafarki jiya ga abin da manzon Allah ya ce. Fa da'a bihi, ya roki Allah da wannan addu'ar, falam yakun illa qalil, ba abin da ya zama bayan wannan addu'ar sai lokaci kankani, hatta ukhrija, har aka fito da shi. Ya aka kawai aka ce ya fito, an sake shi. Saboda haka wannan misali ne a aikace wanda yake nuna cewa Allah subhanahu wataala yana kawo ma bayansa agaji duk lokacin da suka roke shi cikin kunci. Allah samu dace. Ina ga mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am.
Wani masu tambaya.
Na'am.
Gabatar don kamin ka yi addu'a. Kamar wannan da abu mutum da ɗaya waɗanda ya sani ya yi kayan a ko ɗaya kawai za a yi sai mu yi waɗanda aka yi Aka ambata.
Aka ambata nan.
To yana in ya iya su, yana iya sai ya yi sannan ya addu'a ne ko mutum ya ɗaya kawai ya isa.
Gwargwado duk wanda ya yi, in ɗayan kai ya isa, in kuma kai dukan ma dai ƙari ne. Abin da ake so shine zuciyarka ta dinga hararo ma girman abin da kake faɗi da mahimmancinsa. Ko guda ɗaya kai da wannan da natsatsiyar zuciya, insha Allah Allah zai ji ka. Na'am. Eh, wannan na akwai mai 100 ɗin. Eh, ka san an ba da mai saukin ne ko? A fara yin 10 mu gani. Yanzu wani 10 ma gobe sai ce ya manta. Ko ba ka ba ne? So in ka ce kuma mai 100 ya za a yi? Saboda haka akwai mai 100. Manzala ce duk wanda ina zuwa, duk wanda ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, da safe yi su 10. Shi wancan so 100, so 10 mun ce minti 3 ko? So 100 galibin bai wuce minti 15. A tsanake fa. Manzala ce farko za a kankare mai zunubai 100. Za a ba shi lada 100. Za a ɗaga mai darajarsa ta gurin Allah mataki 100. An gane ko? Sannan kuma wannan kalmar za su zama mai katanga tsakanin shi da shedan a wannan yinin. Allah zai sa wani mala'iku ya bashi kariya. Yasa galiban musamman irin wannan yinin da muke ciki, kaga abin da ke cewa azkarus sabah wal masa, ka ba su muhimmanci saboda wannan yanayin da ake ciki ko? Ka riƙe su da kyau, ko tafiya za ka yi, in ma ba za ka yi tafiyan ba dai ka yi su. Manzo Allah ce in kai su za ka samu kariya daga Allah. To ka samu kariya daga Allah kuma ka huta. Ya fi duk wani kariya da wani zai maka, duk wani soja da duk wani ɗan sanda ba laifi su ma kariya, amma dai kariya Allah ita ce tabbas. Dan soja ɗan sandan ma in ta kama guduwa yake, amma Allah ya ba kariya ka fi ƙarfin kowa. Sannan ya ce ranar tashin alkiyama mutum zai zo da lada wanda ba wanda ya isa da zo da irin wannan ladar wajen gwabinta in ba wanda ya irin abin da ya yi ba. So 100 da safe, so 100 da mene yamma. So wannan akwai shi. Sannan wancan kuma na 10 shi ma yana nan. Yawwa, in ka iya na 10 sosai sai ka keta ranar 100 ko ba ka ba. Allah samu dace. Na'am. Basara shi Al'azim shine Allah mai girma.
Girma na ma'ana da girma na haƙiƙa, Allah mai girma ne. Sannan alhalim shine wanda baya gaggawar uquba, ba mai laifi yau ya kama mutum yau, yana jinkirtawa. An gane ko? A Hausa zaka ce mai haƙuri. An gane? Wanda za a mai abu amma yana da damar da zai kama ka, saboda rahamarsa sai kyare ka, saboda ko ka samu ka tuba. In kuma ka tuba dai ya san ba za ka gudu ba. Yauwa. Sannan kuma saboda shi Allah subhanahu wataala la yastafizzuhu zamb, yani laifi baya fusata shi, shine mana halim. Dan masu laifi kai yanzu wasu abubuwan da ake kai inda kai ake mawa da yanzu kai maganin mutane ko ba ka ba, musamman kuma kana da ƙarfi ka gana saba ma Allah. Shi sa Allah ce wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a. Masu gaggawa wajen kafirci, ka san wasu jikinsa har rawa yake wajen saba ma Allah, sun samu dama. To mumini in ya ga ana saban Allah sai damuwa ta mene ta dame shi, sai Allah ce kada ka damu, ba wai sun fi ƙarfin Allah ba ne, Allah ya ƙyale su ne ko sa su tuba. In ba su tuba lan yadurru Allah shay'a, ba su cutar da Allah da komai. Duk sabon da zaka yi wallahi ba cutar da Allah ba. So mutum ne abin tausayi. So Allah yakan ƙyale mutum dan ya ɗauke mai uzuri, shine ma'anar alhalim, wanda baya gaggawa wajen kama mutum. Na'am, ga wannan. Aziz da Aziza. To in ka cire alifin da lamun babu laifi. Aziz, Aziza. Abinda bai halatta ba shine al-Aziz. Eh, ai Allah ma ya kira wani da Aziz, Imratul Aziz ko kai idafa. Eh, amma al-Aziz shine Allah. Na'am. To shine aka ce sai su cire wannan al din sai Aziz. Na'am.
Idan ana kiran sallah mu bi abin da ladan ke ce.
Na'am.
In ya ce hayya ala salati fala mu ce la hawla wala quwwata.
Eh.
Iqama ba ita ma an ce mu bi shi ai mu ce ya ce kada ka musa ka mu Allah adamu Allah ji wasu na yi. To ban sani ba ko shi ma akwai wannan dalili a shi ma mai iqama a bi shi a bari har aka kai ƙarshe an ji a ce la ilaha illallah sai ƙarshe shi ma.
To wasu sun ce hada iqama ta shiga, ita ma kiran sallah ne. Manzala ce idan sami'tul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul. In kun ji ladan mai kiran sallah to ku faɗa abin da ya faɗa. To da kiran sallah na farko da iqama duk akan kira su kiran sallah. Yasa ake cewa baina kulli adhanaini salah. Tsakanin kiran sallah biyu akwai sallah ta nafila. Mutum duk sanda ka kira sallah kafin a iqama ana so kai nafila. Kaga adhanain kiran sallah biyu. Na farko shine kiran sallah na asali, na biyu kuma shine mene? Iqama. So shi ma in ana iqama zaka faɗa abin da yake faɗa, amma magana cewa in ya ce qad qamatis salah ka ce qad qama Allahu adama, wannan bai tabbata ba. In ya ce qad qamatis salah ka ce qad qamatis salah. Yasa hatta sallar asuba to in ya ce as-salatu khairu minan nawm ka ce as-salatu khairu minan nawm, da yana cikin faqulu mithla ma yaqul, duk abin da ya ce ka ce. Yawa sai inda aka ce hayya ala salah wannan ya tabbata zaka ce la haula wala quwwata, wannan ya tabbata. Na'am, shikenan ko? Wa alaikum salam. Babu wata addu'a da bata halatta ba indai addu'a ce, sai dai idan kana roƙon abin da bai halatta ka roƙa ba ko? Amma duk abin da ya halatta ka roƙa to ya halatta ka roƙe shi a mene? A sujjada. Ka ya halatta ka ce Allah ya bani kuɗi? To in kana sujjada ce Allah ya bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi da ladabi, Allah ka bani kuɗi. Ya halatta ka ce Allah ya sa in ci jaraba ko? So in kana sujjada ka ce Allah ya sa in ci jaraba. Ya halatta ka ce Allah ka bani daman yin aure ko? To ya halatta ka bani mace ta ƙwarai. Duk addu'ar da ya halatta ka yi a wajen sallah ya halatta ka sa shi cikin sujjada. Sai addu'ar da ya zama haramun ne, akwai ta'addanci a ciki, shi kuma nan ko a ina bai halatta ba. Na'am. Suka ce in ya iya larabci makruhi ne yin Hausa. Makruhi ne ka roƙi Allah da wani yare a sallah in ba ya larabci ba. To amma mutum bai iya larabci ba kwata-kwata, kuma bai samu wanda zai koya mai ba. Ka san harkar larabci Mutane suna wasa da shi ko? Eh, harkar turanci shi wannan ya zama dole wajen zuwa banki. To amma larabci sai mutum ce ya Hausa, a ka je a koya ma, ka nemi bukatun naka wani ya koya ma, wai wannan bukatun ina son kaza, ina son kaza, ina yi mun maimun da su larabci, ko ba ka ba ne? Sai maimma da su larabci, kaga da ka zo sallah ka riga ka saita, ka haddace kayanka, kawai sai ka koro. Ai na ko ina akwai masu iya larabci, musamman Najeriya alhamdulillah tana cin ƙasashen da ake larabci sosai. Yawwa, to din da kai ga zaka samu akwai wanda sun yi larabci. So amma in baka samu wanda zai koya ma ba, shin akwai laifi ka roki Allah da yaranka? Malamai da dama sun ce babu laifi, amma kada ka fitar da sauti. Ka yi magana a sirrance, Allah ka bani kaza, ta yadda ba wanda zai ji kana fitar da sauti, amma dai magana kake, roƙon Allah kake, babu laifi. An gane ko? Ba son wani yare ya fito cikin sallah in ba larabci ba. Amma a cikin sujjada zaka iya roƙon Allah da yaranka, amma kada ka fitar da mene? Sauti. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Akarmakalla Sa'adu daga birnin Yamai, Nijar.
To.
Ya ce Allah ƙara mal lafiya da ikhlasi.
Amin amin.
Malam ya ce ya ji addu'o'i, Allah saka da kai. To sai dai shi yana son ga wata addu'a da yake so malam ya fassara masa.
Ba ta da yawa ko?
To, ga ta dai, ya ce Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha.
Na'am.
Anta waliyuha wa maulaha. Zuwa har zuwa ƙarshen ta dai.
Ai shine ƙarshen. Allahumma ati nufusana taqwaha. Ya Allah ka ba rawukanmu, ka azurta su da tsoron taqwa. An san taqwa ko? Ya muka ce tsoron Allah. Amma asalin taqwa shine ka sa iyaka tsakaninka da azabar Allah. Taqwa kenan, ka kiyaye duk wani abu da zai kai ka zuwa ga azaba, ka sa ya zama akwai shinge, akwai iyaka. So in ka ce tsoron Allah yayi, Allah ka azurta ni da tsoron Allah. Ati nufusana, ka azurta rayukanmu da tsoronka. Wa zakkiha anta khairu, ka tsarkake rayukanmu, domin kai ne mafi alkhairin wanda zai tsarkake mana rai. Rai da zuciya kenan, domin da rai da zuciya suna yin datti. To Allah ka tsarkake su, kai ne mafi alkhairin wanda zai tsarkake ta. Anta waliyuha, anta waliyuha, kai ne waliyinta, masoyin wannan ran namu. Wa maulaha, kuma kai ne majibincin al'amuranta. Wannan shine a taƙaice. Allah samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.